Wannan lokaci da muke ciki lokaci ne na hatsarin gaske. Lokaci ne wanda ya kamata mu tashi mu faɗakar da al'ummar mu da ƙalubalen da yake gabanmu, kuma da irin yanda suke so su zo su tarwatsa ƙasashenmu. France yanzu, tun lokacin da muka ce mun yi nationaliser kin wannan uranium kin namu, to fa daga lokacin nan France fa mai takata ta tashi. Yanzu duk wani hanyar da za ta bi ta ga ta cutar da mu, za ta yi shi. Mu kuma duk wata hanyar da za mu yi mu ga mun kuɓuta daga sharrin ta za mu yi. Duk wata hanyar da za mu bi mu ga mun kada ita, mun yi éloigner kinta donc de nos frontières, za mu yi shi. On va pas dormir, on va pas céder. Mais abin da zai taimaka mu shine aka ce l'union fait la force. Dole sai mun tashi mun haɗa kai. In muka haɗa kai, a lokacin za mu ci nasara a gare su. Yanzu wa'annan Turawa, yaƙi kamar yadda na ce muku na Ukraine shine aka maido shi nan Sahel. Na muku bayani jiya a game da wa'annan les soldats ukrainiens là da suke nan suke entraîner kin terroriste. Na ka muku misali na yaƙin Tinzawaten da aka yi. Les États-Unis à elles seules yanzu suna da wajen kusan 30 bases militaires nan a cikin waɗannan ƙasashe namu na Afirka. Ku ɗauka mini yanzu wajen Djibouti kin nan, babbar base gare su. Cote d'Ivoire suna da, Mauritania suna da, in ka ɗauka mini a can Maroc suna da Africom, commandement kin shi a nan ne yake, commandement kin Africom c'est au Maroc. In ka ɗauka CENTCOM can yake, shine wanda yake wannan gatar suna wannan ƙasar da kwanakin can suka ɗan bige ta, wannan gatar suna Qatar kin nan. Kuma wannan Qatar duka abakansu ne waɗannan Larabawa, duka tare suke, munafukai ne daga cikin musulmi. Duka da su da kafirai tare suke tahiya wajen satar or kin nan na Sahel, tare da Larabawa ne. Shi yasa nace Laraba dole sai mun yi hankali da su, kada su taɓa zo mu da sunan addini, za su cuce mu. Mu kiyaye da Larabawan nan. Ce ne sont pas des enfants du cœur, ba ‘'ya'ya ba ne na gari. Dole sai mun tashi, ko su he mun sa musu ido. Duk wata zinariya da ake sace a cikin Sahel, 'yan ta'adda za su tsare musu gurin ne, in so su a riƙa sata zinariya ana saida musu. Kamar Zamfara, abin da yake faruwa, na gaya muku har bidiyo nan na tura muku na Zamfara, abin da ake yi. Zamfara menene aka kawo musu wannan ta'addanci da sauransu? Zinariya ce. A sayi 'yan siyasa su ma a ba su kuɗi su don ka a ce a kai ma 'yan ta'addar farmaki, kan soja su kai musu farmaki. Abin da ke faruwa arewacin Najeriya kenan. Zinariya ce cike take a Zamfara. Shi yasa 'yan siyasa suka samu kwangilar wannan ta ta'addanci, wanda kun ga abin da aka yi ta fallasa na wannan shi wannan ƙaramin minista nasu na tsaro, tsohon gwamna na Zamfara. To wayannan duk mafiyakin da ake yi ne, mafiyakin da ake yi a nan Sahel. In ka ɗauka duka zinariya ne. Mali ita ce ina gani troisième producteur d'or en Afrique, ah, le Burkina en quatrième ou cinquième position. Shi yasa 'yan ta'adda suka mamaye gurin. Niger ma muna da zinariya, amma ba mu kai ba ta Mali da Burkina. Amma horon shi a yanzu babban matsalar ta ita ce Niger. Saboda mi? Saboda uranium. Uranium kin nan, c'est une matière première stratégique. Perdre donc cette matière première stratégique, c'est un enjeu géostratégique majeur pour la France. Kenan shi yasa a yanzu horon shi za ta yi komi ta ga ta hargitsa AES, ta ga ta hargitsa Niger. Duk abin da ta san za ta iya na dubara za ta yi shi. Kenan dan mu tashi daga barci. Wannan uranium kinmu da muka yi nationaliser babban yaƙi ne, kuma ba yanda za a yi horon shi mu barta ta dawo. Kenan c'est un combat qui engage tous les Nigériens. Ba wai combat kin CNSP ba ne, ba combat kin gashi da suna ba ne, yan horar hula ko yan kaza yan kaza, kowa sai ya shiga cikin wannan combat kin. Shi Président Général d'Armée Abdulrahman Tchiani da ya sai da rayuwar shi saboda ƙasar wannan, to dole ne sai mu duka 'yan ƙasa mun sai da rayuwar mu don mu tabbatar da ƙasar mu ta samu incin kanta. Sai mun tashi tsayin daka. To wannan shine duka wannan abin na Benin ma, wannan duka abubuwan da kuke gani, wa'annan duka abubuwa na yunkurin juyin mulki na Benin da sauransu, akwai wani abu da yake ɓoye a bayan wannan shi yunkurin juyin mulki na Benin. Amma duka abin da ake viser shine ƙasashen AES, kuma musamman horon shi Niger, saboda wannan uranium kin. Kun sani sarai uranium kin nan a bisa kan shi ne aka ma Diori coup d'état, a bisa kan shi aka ma Tandja coup d'état. Duk wani abubuwa horon shi da za ta yi Na cutar da mu a bisa kan uranium shine kan gaba. To wannan uranium namu ba wai Horanshi kaɗai ba, har Union Européenne ya yi affecté kinsu, le fait que muka yi nationaliser kin shi. Parce que France in ta sata, tunda banza ne ma take ɗaukan uranium kin namu. A banza, kusan a banza take ɗaukan shi. Shi yasa shugabanni wanda suka shuɗa suka ce a wannan uranium bai da amfani. Saboda bisa samun gani suke Nijar ba ta samun komi. Tunda menene, su ne ake ba ɗan ƙashin miya, in ya so shikenan, sauran Horanshi za ta yi badakalarta. Wannan shine, tunda sefa su suke buga ta. Suna buga sefa, mu ba mu da devise ko guda. In aka sai da uranium kin dama a sefa za a biya mu, kuma sefa kin a ba mu kaso 50, kaso 50 kin ma shine sai a ce an baku don an baku a kuɗin ku ne dama. Su je su ɗauko icce su buga shi a Chamalières, su zo su ce to gashi nan. A banza ne Horanshi take ɗaukan uranium kin mu, a banza. Ai Nijar ku gane. A yanzu ne za mu fara cin wani ɗan moriya daga cikin wannan uranium shekara kusan 65. To kun san ai ba ƙaramin yaƙi ba ne. Dole sai mun jajirce, sai mun ɗauki ɗamara, mun ɗarma ɗamarar yaƙi da Horanshi. Duk wanda ya ce muku Horanshi tana da wani alheri, to bai san abin da yake ba. Duk bokon da ya kwankwada banza ne, shirme ne. 'Yan ƙasa, alhamdulillah, diya sun gane. Su da kansu, ai wannan journaliste kin ta Horanshi shekaran jiya da na sa muku, ta ce abin da yake ba su wahala a yanzu Afirka, yawanci duka les analyses da ake géopolitique ko géostratégique, c'est en langue ake yin ta. Shi yasa abubuwan yanzu 'yan ƙasa diya suka gane an musu gashi da suna, an musu cultiver kin donc sentiment anti-français. Et on va continuer à le faire. Za mu ci gaba da yin shi. To wannan shine kenan, yaƙi ne muka kwantalo babba ba ƙarami ba. Yaƙi ne ba ƙaramin yaƙi ba ne muke cikin shi. Sai kowa ya zama zaki, sai mun zama zakoki kamar yadda Excellence shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya faɗi. Mun mari aljannai, to mun mare su kuma. Dole sai mu ma mun tashi tsaye da kanmu. Ba yanda za a yi mi kwana. Mu mun gane da hakan, kuma 'yan ƙasa da yawa masu bibiyar mu sun gane da haka. Da yawa 'yan ƙasa daga kowane sassa na Nijar, mu dai 'yan ƙasa sun gane, alhamdulillah. To Horanshi kwananta sun zo ƙarshe. Tunda yanzu babu 'yan démocratie. Dama 'yan démocratie ne su ne suke tare da ita. 'Yan ƙasa babu ruwansu da harkar siyasa ma, sun gaji da siyasar saboda ba ta da wani amfani a gare su. Shi yasa sai suka bar wa'ancan 'yan démocratie kin da su da Horanshi su yi abin da suka ga dama. Kullum ana cikin gashi da suna an tahi taron gaggawa, an tahi wane ne, majalisar wace ce, an tahi waye Horanshi, an je pour prendre des photos de famille, wane ne, kaza kaza, rien. Nasaru suna musu dariya kawai, sun ga ga wa'insu birra sun zo kawai, wa'insu birarra sun zo kawai, suna ta musu dariya. Voilà. Haka ne, akwai wani 'yan Américain là, c'est un ancien agent de la CIA. Ya ce Afirka, ya ce inda sun san abu kan abin da suke kuma ils sont conscients. Ya ce da a duniya ba wata ƙasa wadda za ta kai Afirka arziki. Ya ce sai dai, ya ce muna sayan shugabanninsu ne a ɗan ba su quelques miettes, in ya so ɗan a bar talakansu da abin ne da talauci da sauransu. Haka ne. Voilà. To wannan shine abin da yake faruwa. To wannan babban yaƙi ne muka kwantalo, kuma insha Allahu za mu ci galaba. Dole ne in muna so mu samu kimar kanmu, mu samu darajar kanmu, mu samu ƙasa mai sunan ƙasa mai cin incin kanta. To a yanzu ne muka ɗauki tafarkin wa. Wancan duka indépendance da aka ce, na gaya muku, c'est une indépendance formelle sur les papiers. Mais la vraie indépendance, to yanzu ne, c'est maintenant on a emprunté le chemin de cette vraie indépendance. Kenan ku gane, shi yasa nace muku c'est une guerre de décolonisation. Ina ƙara répéter kin shi. Aka ce la répétition est pédagogique. Yawan maimaita abu iya sa mutum ya tsaya a kwakwalwarka. Kuma wannan in kuka koma Ƙur'ani za ku ga Allah sai ya janyo hankalin mu a bisa kan waɗansu al'amura, sai ya ta répéter kin wata aya hakan ga. Suratul Rahman, kullum ku ga Allah sai ya riƙa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, har so nawa? So fiye da 30 da wani abu. Kenan duk abin da kuma aka faɗi kafin a zo wannan, to ka diba wata aya ce a nan. To kun gani, Ƙur'ani ku ɗauke ta da haka. Analyse géopolitique ma za mu ɗauko Ƙur'ani mu muku ita. Ku gane. Ƙur'ani ba kawai an kata ba ne dan aje kawai a zo a kawo muku to gashi kawai, ko aje a bar ku kawai ku yi ta rikici na aƙida yanda Laraba suka ɗora mutane a sama. Ƙur'ani c'est un livre scientifique, kuma c'est un livre wanda in ka ɗauki siyasa tana ciki, in ka ɗauki géopolitique akwai ta a Ƙur'ani, géostratégie akwai ta, géoéconomie akwai ta, duk wani abu da ka ɗauka za ka same shi a cikin Ƙur'ani. Kamar yadda na ce, alimahu man alima wa jahilahu man jahila. To Allah ka sa mu dace. Don haka wannan wani lokaci ne muke ciki wanda duka 'yan Nijar sai mun shiga taitayin mu.
Horanshin wannan nationalisation kin da muka yi na matière première kinmu, wannan ita gani take kawai bamu isa ba tunda mu bayinta ne. To amma mu ba bayinta bane, on n'est plus les nègres du salon, kamar yadda shugaban kasa ya hodi, kuma kamar yadda Ibe yake hodi, Ibrahim Traore. Wanda suke nègres de salon sun san kansu, amma mu ba nègres de salon bane. Kuma 'yan ƙasar mu diyayan sun gane a can da wa'ancan waɗanda suka yi shugabance mu nègres de salon ne, saboda su in suka ga ko journalist suka gani wani horin mutum za su fara karkarwa. To Allah ka sa mu dace.